Na yanzu duka sun fito daga mazaɓa ɗaya.
To, mataimakin gwamna ba zan iya ce maka baya taka rawa ba, ina taka rawar gani game da al'ummarsa. Na riga na sani, banda ma yanzu an cutar da shi. Wannan mataimakin gwamnan da aka bashi.
Me aka masa?
Yanzu daga ɗaurin aure sai gaisuwa sai jana'iza. Billahi lazi abin da yake yi kenan yanzu. SA yanzu har yanzu gwamnati bata bashi SA ta ce kawo SA mutum kaza ka zo a bashi SA ba.
Wai Kwamanda, Ya da shi ya ma korafin nan ko kuma ya?
Ba a yi ba. Wallahi ba shi yi min ƙorafi ba, amma ka san sirrin siyasa ta Kano, dole su kwamanda su san me ake damawa a ƙarƙashin gwamnati. Ya hana shi sakat. Wa inda na gaya maka, daga wakilci sai ɗaurin aure sai jana'iza sai gaisuwa.
Amma gwamnan nan da kansa ya ce yanzu bacci yake da idanu biyu.
Wannan
Ya yabi shi mataimakin gwamna, ya ce mutum ne mai amana, mutum ne mai himma.
Duk mun yarda da haka, amma shi kuma ai bai bashi amanar ba. Idan ya ce mataimakinsa mai amana ne, to shi ko mai isa bai ɗauki amanar ya ba mataimakin nasa ba?
To ya kai gane bai da amana, yana da amana in har bai bashi ba?
A'a, ai rashin bashi shine yake tabbatarwa magana da yake faɗi ina da amana, ko da gaskiya ne, to shi bai cika ta ba, shi gwamna. Don haka magana ta Barau, Barau ikon Allah ne. Ina gaya maka. Da yawa akwai abubuwa da suke gudana a jihar Kano wannan Barau ne yake kawo sanadiyya. Yanzu bari in gaya maka, Minista Ata, ministan gidaje. Akwai wani abu da za a yi wanda zai amfani mutanen Kano, dubunnan mutane za su samu aikin yi. Amma da aka zo gwamnati ta ba da waje, ta ce ba ta da wajen da za ta bayar. Saboda menene? Gwamnatin ba ta son ci gaban al'umma. Shi kuma ya zo, Ata ya zo da abin da al'umma zai mai da al'umma mutanen jihar Kano a samu aikin yi, dubunnan mutane. Amma gwamnatin nan sai ta ce ta hana shi. Da aka je aka faɗa Barau, Barau ice a je a samu fili na talakawa a saya, shi zai biya kuɗin. To shi mai girma Ata a bincike bincikensa sai ya je ya binkito a wani waje na ƙarƙashin Federal Gamma. Yace to don haka mai girma sanata sai i shiga ciki i nemo alfarma a yi wannan abu. Ina jin gaba ɗaya a Najeriya jihohi biyar ne ko shida aka ba su dama su yi wannan, i kawo wannan ci gaban Kano. Amma yanzu gashi yaƙi, saboda abin da yasa gwamnan ba so yake yi mutanen Kano su ci gaba ba. Da ina son mutanen Kano su ci gaba, da waccan ma'aikata da Dangote i da ba zai koma da ita ƙarƙashin Dangote ba, wacce Ganduje ya assasa ta.
To mu dan koma baya kaɗan, kwamanda. Ana zancen ayyuka na gwamnatin tarayya. Minista Ata ministan gwamnatin tarayya ne, ministan Tinubu ne.
Gaskiya ne.
Kuma daga cikin ma'aikatarsa, a ƙoƙarin da ita ma'aikatar, wato ita gwamnatin tarayya ta yi, shine samar da gidaje. Jihar Kano ita kaɗai za ta amfana da gidaje na fiye da kowace jiha a arewacin Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma gwaninka Abba Bichi yana cikin waɗanda suka nemo wannan aiki kuma aka yankinsa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Duk waɗannan ayyuka ne na gwamnatin tarayya.
Alhamdulillah.
Baya ga wannan ma akwai aiki da ya nemo za a yi na bypass na arewacin Kano wanda zai ci sama da naira biliyan 300. Shi ma wani aiki ne na gwamnatin tarayya.
To yanzu maganar da nake maka, aikin an yi ne ko ku ambatawa akai za a yi?
An saka a cikin kasafi.
Tambayar da nake so in maka, akwai ayyuka da yawa da ake sa a cikin kasafi, amma sai a ƙi yin aiki, sai a shekara 3 duk shekara ana sa shi a cikin kasafi amma ba a aiwatar da shi.
Shi ne shugaban kasafin kuɗi na majalisar tarayya.
Shi ne shugaban kasafin kuɗi, amma ka sani ai ba shi ne Tinubu ba. Tinubu ne zai ba da izinin a yi aiki, i ba da izinin a shika kuɗi a yi aikin. To in bai shika ba fa sai me? Abubuwa da dama ko a gwamnatin tarayya akwai abubuwa na kunya.